Yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa.
Shikenan, yanzu duk wannan nisan tafiyar da na yi da azabtuwa da na yi. A to ai ga wani ƙauyen can ma gaba da shi mai nisa. Sasu bai je musu ba. Sasu bai je musu ba. To. Wayo. Ba rijiya ne a kusan ɗan haɗiye ruwa? Maƙogwaro na ɗin ya bushe ga rana. Nake fama. Yawwa! Allah ka ni rafi. Allah ka ni rafi. Ku zo in sha ruwan nan ku agwagi. Agwagwa gafara agwagwa. Agwagwa gafara agwagwa. Ɗazu nake neman ruwa ga maƙogwaro na a bushe. Tsaya zan yi in watsa ruwa, in canja riga, in san abin da nake ciki. Kaga 'ya'yan agwagi sai wanka. Sun gani sai wanka. Amma bari in fara.
Allah ya baka nasara. Wancan shekara dawa ta yi shege, amma bana abin amfanin gona fa yayi kyau.
A habba.
Ba ai sai dai mu gode Allah.
Yo ai cewa aka yi bana ruwan bana tun daga nan habbacin ruwa in kai gabas. Nan kuma Arewa in ka ba har Agadas.
Wake fa? Ye? Wake fa? Wake da manjagara ke shararsa.
Ye?
Kuma nan yamma akan kanwa in kai shuka sai ta tsira.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da zuwa. Barka dai. Barka.
Barka da zuwa.
Barka.
Shi baƙo idan ya zo ai kayan sai na gindin.
Sata bayan ka yaro.
Malam, sata can kudurinka.
Ban Allah.
Sata can kudurinka.
Ban Allah. Saje ka nan bayan ka.
Yawwa, madalla, saboda amana kanka ma, ko ba gaskiya ba?
Allah ya taimake ka ma saboda tsabar tsaron lafiyar ka ma.
A ba ma haka ba. Shi baƙo in ya zo guri to jakarsa tana gindinsa, ko ba gaskiya ba?
Saurari baƙo,
Shi ne magana.
Ku yi haƙuri ranka ya daɗe da firgita muku rayuwa da na yi, saboda rayuwa na manta ne yanzu wanda baka sani baya ajiye ma jaka.
A ƙwarai kuwa.
Ka taɓa ta, ai mun afuwa. Ni dai baƙo ne.
To masha Allah.
Eh, na zo daga birni.
To.
Ni dai ɗan nan da kuka gani hukumar ilimi ce ta turo ni.
To.
Ilimi, ilimi. Hukumar dai ilimi da ka sani.
Eh.
Ilimi, ilimi. Ilimi dai da ka sani na Na'am.
boko.
Allah sarki. Koko. To ai ka zo da wata magana daban.
Eh.
Allah ya ji kan Habu ABCD wanda Shata yake waƙa.
Eh, na ji, na ji.
Yana cewa Allah ji kan Habu ABCD.
A sha wuya kuwa.
Ai muna yara. Ya mun san irin gwagwarmayar da ya sha.
A ya sha gwagwarmaya.
To kuma ga wannan bawan Allah ka ɗebo jiki ka taho. Akwai matsala.
Babba, gagaruma.
Abin da ya sa na ce maka akwai matsala, bawan Allah. Mu nan jama'a muke mulka, kuma wannan bayanin da ka zo da shi zai yi wahala a sanar da mutane su karɓa.
Ni Allah ya baka nasara ba abin da ke tayar mana hankali irin ɗaliban Malam Ɗahiru Gardini. Wato idan ka san A ta baƙin boko shekara 1000 a gidan wuta. In ka san ba shekara 1000 a gidan wuta.
Tabɗi jam. Ai, ka manta ai cewa i ba babbaka a jahannama. A alkafura a jahannama.
Bawan Allah, jama'a muke mulki.
Saurari.
Ba za ka kawo mana abin da za mu zo muna takun saƙa da waɗanda muke jagoranci ba.
Da al'ummar mu ba.
Ranka ya daɗe, duk wani ƙauye da za a tura mu domin gabatar da ilimin boko a ƙauyen, akan tura mu da 'yan doka mu tafi da su ko da za a samu masu gardama.
Eh?
Tsaya.
Yaro, kaga dai shine uban ƙasar nan, kuma shine shugaban kowa na karkarar. Ya gaya maka gaskiya, to kai da gaskiya ne ya mana.
A'a, a'a, nan wuzu. Wannan magana ce tsakanin hukuma da hukuma. Allah ya baka nasara. Ku sasanta.
Ranka ya daɗe, akwai takarda da aka bayar daga birni guda uku ce, ɗaya daga fada, yawa, ɗaya daga
Bawan Allah.
Kaga.
kwamishinan 'yan sanda, shugaban 'yan sanda na jiha.
A'a, ai in ka ɗauko ta a nan yanzu mu a cikin garin nan waye ya iya ma karatun boko? Da ma ka ce A jamu ne, to wataƙila an aka laluba daga safe zuwa faɗuwar rana a iya samun mutum ɗaya wanda zai iya yi.
Da ajami. A samu ko mutum ɗaya
Allah ya taimake ka. Lokacin da wannan abu na zo muku da shi, haka aka zo mana da shi, magabatan mu suka yi Allah wadai da shi. Mu ma ba mu amince da abin nan ba, amma daga baya yadda na fahimtar da ku aka fahimtar da mu, gashi yanzu ya zama mana alkhairi.
To amma
Kuma na biyu, ranka ya daɗe, in aka koyar da ilimin boko a wannan karkara, to fa waɗanda suka koya su ne za su koyar da na ƙasa.
Ina magajin malam.
Allah ya taimake ka.
Wannan magana ba bace ba.
A babba ce.
Amma bawan Allah, idan wannan abun naku i karɓu, mu masu mulki kwaɓe maza a canja da wa'yansu a babban mulkin namu kenan ko kwayaya?
A'a, ai ranka ya daɗe, ku na ku wani abu ne fa ya ɗauko usuli tun daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai ba mai taɓa masarauta, ba kuma wanda zai taɓa, ai ba a taɓa iyayen ƙasa.
Jagoranci ba.
Yawa, jagoranci.
Ina bawan Allah.
Gani.
Na ba da gudunmuwa ta akan wannan 100%.
To ina godiya.
Man magaji malam.
Allah ya baka nasara.
A tafi da shi a kai shi masauki, a samu kaji kamar guda shida.
A kashe su.
A kashe masa su.
Dama kuma ta zainawa tana da zabi.
A miƙa Madalla.
Ban Allah, ina jakata ta?
Ga ta nan insha Allah. Bismillah.
Ta irataya kayan, a'a, kada da kace a'a, ba ki da irataya ba kayan sa ba ne in boko, a'a.
Bismillahir rahmanir rahim. To ranka ya daɗe, sai na fito insha Allah.
To yau karatunmu da za mu gabatar da darasin Bihar. Darasin Bihar wani darasi ne mafi akasari jahili baya yi. In na faɗa ku faɗa, wa wa wa. Ban ji ba, wa wa wa. Wawa kenan ko wawa? Wa wa wa. Wawa kenan ko wawa? Da da da. Da da da. Daidai kenan ko dada?
Daidai kenan ko dada.
Da da da. Daidai kenan ko dada?
Daidai kenan ko dada.
Ina son wannan darasi da muka na yau kowa ya riƙe, don gobe in na zo na tambaya babu wanda ya kamun shi, to zan dangale shi in ta jibgansa kamar aiko na akai. Saboda haka darasin Bihar, Bihar kenan. Kowa dai ya riƙe abin da na faɗa masa. Darasinmu na yau mai muka ce za mu koyar? Bihar, sunansa Bihar. Wa wa wa. Wawa kenan. Eh, wawa ko wawa. Da da da.